A dangare.
Mata a dangare.
Mata a dangare, gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare, shiri na mata.
Shiri na mata.
Mata a dangare, shiri ne na mata. Dan ci gaban ku yan uwa, kun ji mata. Shiri ne da za ya saita tsari na mata. Shiri ne domin dukan dabarun ku mata. Shiri ne da ke nusar da ku duka mata. Shiri ne da ke faɗakar da duka mata. Ku garzayo ku zauna ku kalle shi mata. Domin shirin gaza ya amfane ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare, ku gan shi mata.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shiri ne da za mu ringa kawo muku a kowane mako. A cikin wannan shiri namu mai suna Mata a Dangare akwai abubuwa da dama kamar ilmantarwa, wa'azantarwa, amma ga mata kawai 'yan uwana. Ba kuma idan na ƙi maza ba, sai dai dole so so ne amma son kai yafi. Dole ne in goyi bayan 'yan uwana mata. A cikin wannan shiri namu Mata a Dangare za mu koyi abubuwa da dama mu mata kamar ado, kwalliya, ɗinkuna, gyaran jiki da dai sauran abubuwa da yawa. Ba zan dai ja mu da nisa ba, zan so in sada mu da baƙinmu na yau. To, malama, za mu so mu ji sunanki.
Assalamu alaikum jama'a, ni suna na Maryam Musa Waziri.
Assalamu alaikum jama'a, ni sunana Fatima Muhammad Waziri.
To, masu kallon mu, mun ji sunayen baƙin namu na yau. To, Hajiya Maryam, masu kallon mu za su so su ji ra'ayinki game da riƙe jaka, ko kuma in ce menene muhimmancin jaka? Me yasa ma mata suke riƙe jaka?
Eh to, akwai dalilai da dama da yasa mata suke riƙe jaka. Kin ga dalilin da yasa mata aure suke riƙe nasu jakan daban. Ƴan mata dalilin riƙe nasu jakan daban. Har ma da ƙananan yara. Su kan zan iya cewa wannan kwaikwayo ne fa, imitation. In sun ga ƴan mata suna riƙe su ma su ce irin kin ga da sallah ki ga yara suna so su ma su riƙe jaka a ɗan sa musu alawa a ciki. Kin san dai nasu imitation. So amma kuma ƴan mata mu ma namu ra'ayin ya bambanta. Kowace da irin jakan da take so ta riƙe. Wata tana son ƙarami, wata tana son babba, amma ni na fi son babban jaka. Na fi son babban jaka da zan saka komai da komai na ciki kawai za ta yi tafiya. Ya fi ban sauƙi.
Wato ke dai kin fi so ki ga ki riƙe babban jaka saboda ki zuzzuba abubuwan ki kenan a ciki.
Komai da komai a ciki.
To yanzu da kike maganar yanzu kenan kina son ki ce min matan aure daban jakar da suke riƙewa kenan, ko kuma kalar jakar su daban, kalar na yara daban, kalar na mu ƴan mata namu daban.
Ƙwarai da gaske. Eh, a kowanne da kalar nasu. Kin ga kamar su matan aure za su dalilin da yasa suke riƙe jaka daban. Wata kin ga tana da goyo za ta iya riƙe, ita ma tana son babban jaka, sai dai ra'ayi wataƙila ta fi son ƙarami, ta haƙura da nata abubuwan da za ta sa ta saka na yaro. Kin ga dole za ta saka su pampers, su wipers, su abubuwa dai da yawa da za ta buƙata in ta fita da yaron ta. Kin ga kamar mu kuma ƴan mata mu sai dai mu saka kayan kwalliya. Zan sa iri na kenan. Zan saka cosmetics, zan saka kayan lashe-lashe na su chocolate, su biscuit, zan zuba duka a cikin jakana. Sannan kuma su turare da hijabi in ka fita za ka yi sallah. Kin ga kuma aka yi alwala, aka yi sallah, wannan makeup ɗin da ɗan goge, dole dai za mu je mu ɗan sake shashafawa.
A ɗan sake ƙarshen.
Eh, a ɗan fito kuma a ɗan.
Wato kenan kina son ki ce masu kallon idan kika ɗauki babban jaka duk abin da kika samu, ko kuma maybe kin fita kin ga irin biskit, ɗan kika ɗan chocolate ɗinki ko kuma a'a kin ga ɗan wani abu kin fito da shi kawai sai dai ki jefa a jaka.
A sosai. Sosai ma, dan ba na son in riƙe jaka kuma in zo ina riƙe wasu ƙananan ledoji haka a gefe na, ba na so. Na fi son idan na fita na ga abun marmari, abu ne da nake so in siya, in jefa a jaka na, ya fi sirri ma.
Wani kuma kin ga ni kuma ce ko da ki ta magana ta ko kowa da ra'ayinsa. Kuma kin ga irin ra'ayin jaka da na fi ɗan ratayawa.
Gaskiya dai kam.
Ke kuma kin fi son kiga kin riƙe babban jaka saboda ki zuba kayan kwalliya, kayan ado, hoda ne, jan baki ne, saboda kin sa kin sallah da kare shafa.
To ni mamaki ma ni kuke bani idan kuka riƙe ƙananan jaka nan, saboda sai in rasa to saboda su ne za ku sa a ciki ba zai ɗauki abubuwan da nake buƙata idan na fita.
Ke kenan.
A wuri na ba.
Eh to gaskiya kin san da ke kowa da ra'ayinsa. Shi yasa dole kika ce ke kin fi son ki rataye babban jaka.
Eh.
To ni kuma kinga idan na ɗauki wannan iya ɗan abubuwan da zan ɗan zuba a cikin ɗan hoda da ɗan jan baki na da ɗan abubuwan da zan zuba sai ishe ni. To amma kin ga ake kin fi ni tunda kin ce zaki zuba biskit, zaki zuba alawa, zaki zuba.
Sun ishe ki. Komai ina sawa saboda a gaskiya ina da son ƙwalama, dole kuma in saka kayana a jaka in fita in ta cin kayana hankali kwance. Ya fi mun ai.
To gaskiya ne.
To, Malama Fati, ke baki ce kuma mutum da muke magana, kin ji ita Hajiya Maryam ta ce ta so ta zuba hoda, ta saka hijabi, saboda idan ta ɗan yi sallah ta ƙara shafa hodar ta, sannan ta sai ɗan chocolate ɗinta, duk dai irin kayan kwalama, saboda tana son ci da yawa.
Komai ma a sai.
A gaskiya.
A kwallama da ke ma da ke da irin chocolate ɗin ai na san.
To ai kin saboda shi ne irin abin da mutum zai ɗan saka a ciki ya ɗan tauna.
Eh, ke ma kina so ne kawai kenan.
To, Malama Fati, masu kallon mu za su so su ji ra'ayinki akan riƙe jaka.
Okay. To, game da ra'ayina dai akan riƙe jaka, kamar yadda ita Malama Maryam ta ce ta fi son babban jaka, ai jakan hawa-hawa ne, yanzu kin ga kamar naki, ai ba babba ba ne, amma kuma ba za a kira shi ƙarami.
Eh, bai kai dai na taɓa.
Eh, so kamar yadda take faɗin ta saka waye, ta saka waye, abin da ni sun yi yawa. Ni dai na fi so in ɗauki ƙaramin, ina ɗauki ƙaramin in dai ina buƙatar wasu abubuwa kamar irin a ce in an gama, in an idar da sallah, irin ka tafi wani wuri haka, ka yi kwalliya, ka yi sallah, ka yi waye waye, to dole ina da wani extra jaka wanda zan ɗan using nashi, amma dai ba zai kai wancan ɗin ba.
Na ta girma ba.
Eh, shi kuma ƙaramin zai zama irin na fashion haka, bai wuce a ce wayan ka kasa a ciki ko kuma ɗan wani ɗan canjin kuɗin ka dai haka dai.
Kawai.
Eh, amma kuma na batun wani su chocolate su mene, ai wannan ai kawai wahalarwa ne, ka kwashi chocolate, ka kwashi waye waye.
Sun mun kaɗan. To ke kin ji a wurin ka wahalarwa ne, ni kuma aure na ni ya fi mun.
A'a, ni dai kawai dai ka ɗan riƙe ƙaramin jakan.
Amma in kika ga chocolate ɗin zaki ci.
A'a, in na gani zan ci.
Eh, ba za ki sa kuma jaka ba.
A'a, zan sa jaka.
Ni ina sa wa handar reserve, shi yasa nake son babban jaka.
Wato ke dai yanzu a taƙaice kina son ki ce mana ke dai a ra'ayin kin fi so ki riƙe ƙaramar jaka ta fi miki.
Insha Allah.
Ki ɗauki babbar jaka irin kamar wahalarwa ne.
Eh, wahala duk nan yayi ta ciwo.
Duk ya zama aiki.
Mm.
To gaskiya uwa da ra'ayi sani ma haka ina da wata ƙawa.
Eh.
Ita kuma matsalar ta kin san dai ni dai a iya sani na shine idan ka riƙe jaka.
Eh.
Maza ne ba ka san dai irin ƴan mata ba sa son daga sun aje jaka irin maza su taɓa musu.
Mm, haka.
To amma ita matsalar ta ko mata ko maza ita kwata-kwata idan ta riƙe jaka ba ta son kowa ya taɓa. To kin ga kenan ita ma kusan to
To ai shi jaka sirri ne. Jaka sirri ne.
Shi yasa wasu mazan suke cewa ba a taɓa jakan mata.
to me ya saka jaka?
Shi jaka ma asalin sirri ne. Kin ga kamar idan kika riƙe abu a leda, kin san yana da shara-shara is light, zaka iya ganin a'a bare in ka saka wani abu mai color dole za a riƙa hangowa ana a wannan ba ta siyo abu kaza ta siyo.
Eh, kamar
Ta siyo abu kaza.
Mm.
Kin san mata ai da yawa sai a yi ta a wannan ta siyo kaza ta siyo kaza, amma kin ga in kika saya kika saka a jaka sai ki ja zip ki
Gaskiya ne.
Mm.
rataye kayan ki, babu wanda ya san kin siyo, ki tafiyar ki. Kin ga dai sirri ne kenan.
Eh to kin ga shi ne sirrin da idan mutum ya buɗe ai dole zai san me kika saka a cikin jaka.
To shi yasa ai ba sa so a taɓa.
Shi yasa ba a so a taɓa.
To kamar ni ma ban iya sharing chocolate ina da mutane ban yasa in dan jaka.
Idan kika sake ma ba kya san.
Da ba na so a taɓa.
Amma kuma kin gani duk da ban san manyan jaka, yanzu kamar in muna tafiya da ita zan iya ɗaukan kayan sa mata a jaka.
To kin gani problem ɗin kenan.
Kin gane? Zan ba ta kayan ta samu a jakanta, ni kuma sai riƙe na ƙarami.
Kin ga nata saboda ya ƙarami da zai ɗauki komai da komai. Shi yasa nake son babban jakar
Su da ke dama ra'ayin ki ne.
Eh, ban da ra'ayin babban jaka.
ai. Kin gani? Bai ishe ku ba kenan ƙaramin. Sai za ki sa a wani.
To sai an ga wasu ƴan matan fa daga sun ɗauki jaka sun rataya sai in ga ana gayu a canza tafiya.
To baki san wani abu mamaki ba ma, wani sa'in babban jakan ba komai a ciki. A ɗauki tsummakara a tuttusa ɗan dai kawai dai a yi gaye. To kin gane kuma ba zan iya ba.
Wato kenan yanzu idan ina da ra'ayin riƙe babban jaka idan ban da wani abu zan zuba a ciki kawai zan iya
Mm. Sai tusa jaka.
To ya za a yi ma kina
Tsummakara wani jaka ma ki ga an ɗauka an sa a cikin jaka kuma. Saboda zai cika ya cika.
ya za a yi tana mace ya za a yi kina mace a ce baki da abubuwan da za ki sa a cikin jaka?
Ba sai kin idan kina mace ba sai kin yi babban jaka za a gane ke mace ba ne.
A to sauran kayan yanzu ba kika yi magana kika ce sauran sai ki bayar a saka miki a babban jaka.
Akwai ƙanana masu kyau.
Kin ga to za ki tsaron ba zai ɗauki komai da komai ki gane ka saka komai ka a cikin ni fa ba ku gane nufi na ba.
Eh, to me zai
Na fi son komai da komai na ya shiga cikin jakan ya zauna in ɗauka in yi tafiya.
intact wato. Mm.
Ba na son ina riƙe wasu ƙananan ƙananan abubuwa a gefe. Komai ya shiga jaka shi yasa nake son babban jaka.
Gaskiya ne, kowa da ra'ayinsa kenan.
Haka ne.
Gashi tunda kin ce to kina yanzu to ai tunda ya zama na za ki iya ɗaukan abu ki saka a babban jaka, to ai ke ma kamata ya kawai ki koma babban jaka.
Eh, tana buƙata gaskiya.
Ba sai
Tana buƙatar sosai ma.
ta kuma ta riƙe ƙaramar jaka ba tunda har tana da abin da za ta saka a mai babban jaka, ai ke ma kamata ya kawai ki koma za ta yi babban jaka kenan.
Shi kenan.
Wannan kuma sai na zauna na yi tunani.
Sai mu je in nuna mata ta zaɓa.
To gaskiya ne kowace ƴan mata suna da kowa da irin ra'ayin jakar da yake riƙewa.
Haka ne.
Ke dai yanzu ra'ayinki shine ƙaramar jaka.
Mm.
To amma a jikin cikin yi maganar zaurawa. Su kuma zaurawa ko ke kuma in ce matan aure da kika ce to su kuma jakarsu daban ne ko kuma kalar jakarsu daban yake?
Matan aure. A idan suka so za su iya ɗaukan wannan ɗin, sai dai kayan su kin san su nasu abubuwan da za su tafi da shi daban. Mu namu daban, mu kayan kwalliya ne mu a gaban mu da su turare da da za mu saka. Kin ga ita kuma matan aure Idan musamman ma mai goyo, dole za ta ɗauki kayan yaro ta gana ta ga na ɗan za ta tafi da shi.
Amma kin san wasu masu goyon ma kamar irin suna da jakan baby's bag ko me ake kiran shi, suna da baby's bag kuma suna da handbag nasu. Kin ga wasu ba su da ra'ayin ɗaukan babban jakan, dole sai su saka sauran ka a cikin baby's bag.
To amma dai zaɓ ɗin na ga babba ne.
Amma kuma ba a sa shi a nan, haka ake riƙewa.
Amma dai babba ne ko?
Amma ba ce miki
Amma dai za a kira shi babban jaka.
an ce miki baby's bag.
To ya ma fi kenan na Malama Maryam girma tun da ma da ake
Eh, ya fi girma gaskiya.
Ya fi ato babban jaka kenan.
To jaka da Hausa kuma babba.
Sunan shi jaka dai da Hausa kuma babba. To
To hawa hawa kenan, ga karama, ga babba, ga tsakiya, ga katuwa.
duk dai babban jaka ne ni da sani.
Babba da ƙarami kawai.
Kowa da ra'ayinsa. To kenan yanzu ita mai jego yanzu idan tana da jaka, yanzu dai kuna son ku ce masu kallon yanzu idan mai jego tana da jaka ba ta son rataya, tana da goyo ba ta son rataya babbar jaka, za ta iya samun karamar jaka kenan ta riƙe ta zuba kayan kwalliyarta a ciki, sai kuma ta samu wani jaka daban wanda ta zuba kayan yaro a
Haka ne. Haka ne.
A gaskiya dai idan
ciki.
Amma kin san akwai wani lokacin da ake faɗi kamar sanda irin manyan jaka suka fito. Sai idan an ganka da babban jaka sai a ce wannan mama ne. Saboda tana using babban jaka. Kin ga kuma ina ga tun wannan lokacin ra'ayin babban jaka irin ya fita a kaina. Kar in using babban jaka a ta mun kamar irin old fashion haka, kin gane ai.
a ce ita uwa.
Ok, ya zama old fashion yanzu kenan za ta yi babbar jaka. Manya ne suka zama.
Yanzu shi ne modern fashion, babban jaka fa.
To yanzu an da shi?
An dawo da shi. Da kuma abubuwan da suke da su ake dawo da su yanzu.
Ya dawo.
Eh to.
Su dawo wani zamani.
Ake modernizing suke rawa na zamani. Tunda dai jakunan dai da su kakanni suka yi. Yanzu an dawo da su.
Amma ba su kai na da ba gaskiya girma.
To, ok, dalilin da yasa ake cewa idan kika ɗauki babban jaka ake cewa mama saboda oke da kenan manyan mata
Gaskiya
Iyaye ne suka fi using.
ne, iyaye ne suke using manyan
Eh.
saboda kayan babies.
jakunkuna. Su kuma 'yan mata suke using ƙananan jakunkuna. To idan aka ga mace da babban jaka sai a ringa kan mata kallon mama.
A kan mama, eh.
Eh to.
To ni dai zan saka abubuwan da nake buƙata a cikin maka ta ba a kira ni dai ba ruwa na, ni dai na saka abin da nake buƙata a ciki.
Ba ruwanki kenan. A ni kuma ina so na ɗan tafiya da ɗan irin a rinƙa yabon ka kana tafiya, kin gane, ba an ta ɗauki Ehem.
Bayan kina tafiya kina ƙayu kina iska.
Amma kawai wani kinkimi jaka.
Tana saka fas a jakan wata ba?
Baka fito ma duk nan ya fara ciwo.
Ya fara tafiya kenan. To gaskiya ne kowa da ra'ayinsa, shi sa to kin ji ita ta ce ita ko za a kira ta kaka. Na sabon mace ta ɗauki babban jaka.
To kin gani.
Ko da kin ce yanzu ya dawo bai ya wuce ba zamanin da ba ne, yanzu ya
To,
Eh, a ita aurinta har yanzu.
dawo zamanin.
To ni aure na ni dai yanzu fashion kuma in zuba komai da komai na da nake buƙata shi kenan.
To za ta yi babban jaka kawai ya zama ki fashion.
so kina tafiya da zamani.
Eh, a sosai.
Ya yi kyau.
To zamanin ne nuna mana kenan yanzu manyan jakuna sun zama new fashion.
Eh, akwai kuma ra'ayin ku masu ɗaukan ƙaramin jaka ba?
Eh to ake wani na tsakiya ne. Ina ga na tafi wannan hajjin da tafiya nake yi.
Eh to
A gaskiya to kin ga irin a ce ra'ayin mu ɗaya.
Tafiya na jefa kafa na nan jefa.
Hankalin mu a kwance.
gaskiya ne.
Yanzu kin ga in ka ɗauki wannan jakan abu kana tafi, an jima ki ga an yi haka, an jima an dawo da shi nan, an jima an yi haka. Wahala yayi yawa.
Dole sai ya sako da ciwon kafaɗa kenan.
To
To ai shi ma canza style ne ai. Za ki ta tafiya ɗaya ne kuma kuce yanzu ana tafiya ana canza step, in kika canza sai ki canza mai position ki dawo da shi na.
haka ne, eh, haka ne.
To gaskiya ne. To masu kallon mu, kun ji ne yadda muke tattauna da bakin mu na yau, wanda ita Malama Maryam ce ta fi ra'ayin riƙe babban jaka domin ta zuba duk abubuwan ta a ciki. Wanda ita kuma Malama Fatima ta ce ta fi ra'ayin ta riƙe karamar jaka. To masu kallon mu, kada mu manta har yau muna cikin wannan shiri namu na mata a dangare, shiri ne wanda aka shirya shi da mu mata domin za mu ƙaru da abubuwa da dama. Idan kin kalla ko ƙawarki bata kalla ba, za ki iya bata labarin wannan shiri domin yana da ƙaruwa da dama a cikin shi. Ba zan ja mu da nisa ba, zan so mu fita waje domin mu je ra'ayoyin mata ko kuma ra'ayoyin ƴan uwanmu mata akan amfani da jakar hannu.
Kuna tare da Amina Sani Muhammad, wanda zan faɗi ra'ayina dangane da ƙaramar jaka da babbar jaka. Shin wanne ne ra'ayina a ciki? To gaskiya dai ni dai a ra'ayina babbar jaka ya fiye min ƙarama. Saboda ko ba komai babbar jaka idan kana amfani da shi za ta ɗauki abubuwa da yawa cikin buƙatunka kamar su cosmetics hakan nan da irin ɗan abubuwanka da ka saya ko supermarket ka shiga ka ɗan yi provision ɗinka idan bai ɗauki yawa ba, ɗan daidai zai shiga cikin jakanka ka zuge kayanka lafiya lau. Kuma sa'an nan tana da kwarjini, ta fi ko a gayu ma haka idan mutum ya kwalliyan shi, so babbar jaka tana ƙara fitar da adon mutum. Ko ba haka ba? Kuma sa'an nan idan kamar mutum yana da bulaguro hakan nan ko tafiya zai yi kwana ɗaya kwana biyu, to babbar jaka takan ɗauki set kaya wani wata zaka ga biyu, wata uku, wata har huɗu ma tana ɗauka. To kaga kenan ba ruwanka da ɗaukan trolley, ba sai ka ɗauke shi ba. To kaga nan ma babban jaka yana da advantage. Kuma sa'an nan kamar Kamar idan ka shiga kasuwa, kaga kamar mutum ya shiga Kwari ya sai atamfan shi, ba in aka saka mishi a leda ba sai ya riko shi galgalgalgal ana gani kowa ya san ya siyo atamfa ba. Cikin jakan shi in ya zira shi sai ya zuge kayan shi ya rataye abin shi, sai ya je ya buɗe sannan za a san me a ciki. Kaga kenan babbar jaka kaga nan ma tana da advantage. To shi kuma ƙaramar jaka ni gaskiya asara ce ma wani lokacin in dai ba mutum yana da kula sosai ba, saboda zaka ga mutum ya saka wayansa ya sa kuɗi, ƙarshe ta zo ta faɗi ko ya je wuri ma ya manta ta. Amma da wuya ka ga mutum ya je anguwa fa ya ce maka ya manta babban jakan shi, sai wahala, wannan abu ne mai wahala. Amma ƙaramar jaka tana da wannan gaskiya, zaka mai ta faɗi ko ka manta ta ko dai abubuwa da dama, kuma zaka sai abubuwa da yawa sai ka ganka ƙaramar jakan ga ta a hannu, ga leda a hannu, ga waye a hannu, wanda inda babbar jaka gare ka duk zaka zuba kayan ka lafiya ƙalau ba tare da sun dame ka ba. Amma idan ƙaramar jaka ne kana riƙe da ƙaramar jaka, nan ga leda, nan ga leda, nan ga leda, kaga kenan nan ma dai ƙaramar jaka ba ta yi ba. Ranar babbar jaka kaga ta zo a nan gurin. To gaskiya ni dai a ra'ayina na fi son babbar jaka fiye da ƙarama.
Kowa jaka tana da mahimmanci a wurin shi daban-daban. Wani ya fi son ƙaramin jaka, wani ya fi son babban jaka. Amma ni duka biyu ina ra'ayinsu don kowacce da amfaninta. Misali yanzu idan ina son in fita in je nan wuri da bayi da nisa, zan iya ɗauka ɗan ƙaramar jaka ƴar purse in riƙe. Wani lokaci kuma idan ina ɗan so in je wani guri dai haka, ko zan ɗan sa wani abu misali ko wani ɗan saƙo ƙarami ko wani abu haka, zan iya ɗauka ɗan medium ƙarami haka in ɗan rataya shi wanda ba zai min nauyi ba. Sannan kuma akwai babban jaka wanda ko in zaka tafi wani uzuri, misali zaka tafi makaranta, zaka zuba littattafanka a ciki, ko kuma zan tafi gidan biki, zan iya sa kayan kwalliya na a ciki, sabida ko da a ce na yi alola, na yi sallah, zan iya mayar da makeup ɗina. Sannan zan iya, in ina da ra'ayin in sa gyale ne ranan, zan iya sa hijabi na a cikin jaka so that in na tashi sallah sai in yi using hijabin nan, idan kuma na idar sai in sake naɗe shi in sa a cikin jaka. Sabida haka jaka ta mata tana da muhimmanci, da babban jakan da medium da ƙaramin, duk kowanne da amfanin su, amma kuma kowa da ra'ayin shi. Wani shi normally bai son takura, ya fi son ƙaramin jaka, wani kuma ya fi son babban jaka, wani ya fi son ƴar purse, amma ni duka ina ra'ayinsu don suna da amfani a gare ni. Ita jakan matan aure, misali wata za ta iya kasancewa tana da baby, za ta riƙe jaka ta sa irin kayan baby a ciki, abin da ya shafi irin su pampers, a'a feeder, akwai wani ma wanda yake da ɗan girma har flask na ga matan aure suna sawa sabida goyo. Sannan kuma 'yan mata su dama kawai abin baya wuce kayan kwalliya, wasu 'yan turare, hoda da dai sauransu. Sabida haka akwai bambanci tsakanin jakan 'yan mata da na matan aure. Duk wata matan aure in dai tana da goyo, dole zaka ga jakanta da bambanci da na 'yan mata, don ba za a rasa abu ɗan pampers da dai sauransu da za ta kula da ɗa ba. Ke kuma 'yan mata dama ke kawai ado ne, ki saka 'yan kayan kwalliyanki da dai sauransu. Shine bambancin tsakanin jakan 'yan mata da matan aure.
Ni dai a ra'ayina na fi son babban jaka akan ƙaramin jaka, saboda shi babban jaka komai zai shiga. Zaka saka kayan kwalliyanka da wasu dai takardu da komai da kake so, su turarurruka su waye duk a cikin babban jaka. Shi kuma ƙaramin jaka matsalar shi ba za su ɗauki duka kayan gaba ɗaya da kake so ba. Sannan shi babban jaka duk inda ka je zaka iya aje abubuwa a ciki ba tare da ka riƙe leda ba, kana ta yawo ga jaka ga ledoji kana tafiya a hanya. Mutane ba za su san meye a ciki ba. Kaya ne, takalmi ne, komai zaka sa a ciki, kuma ya ɗan fi kwarjini. Ga kaman mace mai yara, babban jaka dai ni a ra'ayina zai fi mata kyau, saboda za ta ɗan sa, in za ta fita unguwa za ta sa kaman kaya kala biyu na yaranta da tarkacensu duk a ciki, ba sai tana yi ba ga yara ga jaka ga leda. Ni ra'ayina kenan, babban jaka ya fi ƙaramin jaka gaskiya.
Gaida mata.
Mata a dangare shiri na mata.
Shiri na mata.
Mata a dangare shiri ne na mata.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu. Mun je daga waje, mun ji ra'ayoyin mata, 'yan uwanmu mata akan amfani da jakar hannu. Kamar dai yadda muka tattauna a nan ne, Wasu sun faɗi muhimmancin riƙe jaka, wata ta faɗi muhimmancin riƙe babbar jaka da ƙaramar jaka kamar yadda muka tattauna ana. Wata mata ce ita ba ma sai ta riƙe jaka ba, gwara ta riƙe ƴar fas ɗinta ta ishe ta shaƙatawa, ba ma ta da buƙatar amfani da jaka kenan. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako tare da ni Hannatu Bashir da baƙuwar mu
Maryam Musa Waziri.
Fatima Muhammad Waziri.
Muke ce muku ku kasance tare da mu a cikin wani mako namu na gaba.
Aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare ku gan shi mata. Ki zauna ta zauna ku yo zaman ku mata. Domin ku kallon shirin gana ku ne mata. Da ke da ita har da ku da su dukan ku mata. Ban ware ko guda ciki bakin ji 'yar uwata. Kanwa garan da yaya kai har da matata. Kowa da kowa cikin ku har kakata. Kira nake da murya gare ku duka mata. Birni da ƙauye ga shiri na ku mata. Mata a dangare gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare shiri na mata.
Shiri na mata a dangare.
Hayya mata, wannan shiri naku ne, an kirkire shi domin amfaninku. Ku garzayo mata, ku zauna ku kalle shi, za ku amfana.